Babu wani shehi da muka saka hotonsa a matsayin ya kare mu. Kamar yadda za ka saka hoton babanka a matsayin ka gan shi ka tuna da shi, a matsayin kana son sa ka saka, haka in mun saka hoton wani malami mun gan shi ne a matsayin muna son sa. Balle kuma alhamdulillah, bayan kuɗi ya raba fitina, yanzu zamani ta karyata mutane. Kowa da malamin da yake so kuma da hotunansa. Babu wani wanda ba shi da wani hoto na wani malami ko wani babansa ko wani kakansa. Babu, yanzu babu. Sai dai wanda yake yana rayuwa ana 2020 bashin, shi ya koma 19, 18 ko 16 16 bashin. Amma muna rayuwa a wannan zamanin ka ce wai mutum wai bai yadda da hoto ba, wannan ma ƙarya yake yi. Da hoton nan ake zuwa aikin hajji, bai zama bid'a ba, bai zama kafirci ba. Da hoton nan ake shiga umra, bai zama bid'a ba, bai zama kafirci ba. Da hoton nan kai makaranta passport, bai zama bid'a ba, bai zama kafirci ba. Da hoton nan ka shiga jirgi ko ma yawon shakata ka je da shi ka je, da hoton nan aka komai, da hoton ake yi. Wayar ka hoto ne, kyamaran gidanka hoto ne, tibin gidanka hoto ne. In ka ce an saka hoton Shehu Ibrahim kafirci ne, yaya zan yi da Nnamdi Azikiwe? Wannan kafiri ne ko musulmi ne? Bautan shi kake yi? Ba bauta ba ne ba. Kazafe-kazafen da ake na cewa wai in mun aje hoto, muna aje hoton shehun wane, shehun wane a matsayin wai wannan shehin ya kare mu, wannan ƙarya ne. To shi sa Allah ce huwa allazi yusawwirukum, shine wanda yake hora muku hoto fil arhami, tun kuna cikin mahaifa, kaifa yasha'u, yanda ya so. Anan wannan aya tana da cikin ayoyi wanda take nuni da cewa masu cewa hoto haramun ne ba su sani ba, kuma fahimtar su ya zama da'il, ƙaramin fahimta ce. Shi hoto wanda malamai suka tafi akan cewa haramun ne shine hoto wanda yake sassaƙe, hoton da yake ba da inuwa, gunki shi ake nufi. Duk hadisan da kaji manzo Allah yana cewa la tadkhulul mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura, gidan da akwai kare ko kuma hoto mala'iku ba za su shiga ba. Malamai abin da suka fi tafiya shine wannan gidan gida ne wanda yake akwai gunki a cikinsa, ba wai normal hoto irin wannan wanda muke sakawa ba. Da ana wahala wajen kawo dalili, malam wani ya ce kaza, malam wani ya ce kaza, amma kuɗin zamanin nan sai ya karyata mu, sai ya zamto babu wani mai bukatan hujja ko nasi. Akwai wani wanda ya zo da irin wannan tun lokacin ana farko-farkon wayewa da rikicin hoto ɗin nan. Wasu sun je sun dawo daga ƙasar Saudi Arabia, aka samu wani malami ya yi tharthar, ya dinga maganganu, hoto haramun ne, hoto haramun ne. Abin kunya kuma malamin a gidan talabijin yake yi, shi hoton ma nasa motsi yake yi, amma kuma shi yana cewa wannan hoto haramun ne. To abu ya zama a haka, sai aka samu wasu irin masu ɗan gaggawan nan, ka sa akwai wanda shi ma ya ji an faɗa, to shi ma bari ya nuna ya gane. To ko sai wani ya zo ya yebo littafi, wai shi ma za mu yi muƙabala da shi. Daga cikin bayana ake cewa ya yi muƙabala da wani, ya yi da wani. Ni kuma lokacin sai na ga cewa to na yaya ne za mu yi wahala, menene za mu yi wahala aka yi? Aka zo aka ja hadisi, shi ma ya ja hadisi. Hadisin nan ga fahimtar malamai, ya ce a shi kawai ai annabi ya ce sura, tunda manzo Allah ya ce sura, to ko ma yaya ne hoto kawai haramun ne. To sai na ce to in haka ne malam mi caja mana, duk wanda aka samu hoto a jikinsa, ni na yadda hoto halal ne, kai in an samu a jikinka ka bani naka, ni ma an samu a jikina dama ni na yadda halal ne. Sai ce a na gane kuɗi na kake so. Na ce kuɗin ka nake so? Kuɗin ba hoto a jiki? Akwai hoto a jiki. In ka ce an saka hoton Shehu Ibrahim kafirci ne, yaya zan yi da Nnamdi Azikiwe? Wannan kafiri ne ko musulmi ne? Bautan shi kake yi? Ba bauta ba ne ba. Kazafe-kazafen da ake na cewa wai in mun aje hoto, muna aje hoton shehun wane, shehun wane a matsayin wai wannan shehin ya kare mu, wannan ƙarya ne. Babu wani shehi da muka saka hotonsa a matsayin ya kare mu. Kamar yadda za ka saka hoton babanka a matsayin ka gan shi ka tuna da shi, a matsayin kana son sa ka saka, haka in mun saka hoton wani malami mun gan shi ne a matsayin muna son sa. Balle kuma alhamdulillah, bayan kuɗi ya raba fitina, yanzu zamani ta karyata mutane. Kowa da malamin da yake so kuma da hotunansa. Babu wani wanda ba shi da wani hoto na wani malami ko wani babansa ko wani kakansa. Babu, yanzu babu. Sai dai wanda yake yana rayuwa ana 2020 bashin, shi ya koma 19, 18 ko 16 16 bashin. Amma muna rayuwa a wannan zamanin ka ce wai mutum wai bai yadda da hoto ba, wannan ma ƙarya yake yi. Da hoton nan ake zuwa aikin hajji, bai zama bid'a ba, bai zama kafirci ba. Da Hoton nan ake shiga umra, bai zama biɗa, bai zama kafirci ba. Da hoton nan kai makaranta passport, bai zama biɗa, bai zama kafirci ba. Da hoton nan ka shiga jirgi ko ma yawon shakata ka je da shi ka je, da hoton nan aka komai, da hoton ake yi. Wayar ka hoto ne, kyamaran gidanka hoto ne, tibin gidanka hoto ne. Saka yan uwa ku fahimta, da yawa akwai wanda sukan zo da abubuwa kananu wanda bai kai ba, la yusmin wa la yughni min ju'in na addini, a kansa a hargitsa addinin gaba ɗaya, a saka gaba, a saka kiyayya, a yi kashe-kashe. Wannan kuskure ne. Saka yana ba mu shawari, mas'ala akan hoto mas'ala ce wacce son zuciya yanzu ya rage. Zamani ya tabbatar mu kowa cewa in dai gaskiya ake nema, to hoto halal ne, hoto halal ne. In har ka ce hoto haramun ne, to ya za ka yi da kuma asuwar almutaharrika, irin bidiyo? Bidiyo ba hoto ba ne? Bidiyo hoto ne. Abinda ake magana shi fa wannan hoton ma ba shi ne sura ba, sunan shi photograph, sunan shi ma kenan. Amma idan an zo an karanta hadisin mutum, saboda a lokacin la'alla ko bakin jini ne, shi ya ga ba saka nashi, sai zo ce haramun ne. Amma yanzu shi ma ake saka nashi, ya ce halal ne. Me ya kawo haka? Addini kar mu ɗauke shi a zafi. Ayan Alkur'ani abin da Allah ya ce, huwa allazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha. Idan hoto haramun ne, kafirci ne, kowane irin hoto, to shikenan wanda ya fara ɗaukan hotonka Allah ne. Idan da haramun ne, Allah ba zai ba, don ya Allah ba bauta maka zai ba. Amma Allah sai ya shi tun a cikin mahaifanka. Huwa allazi yusawwirukum, shine wanda yake suranta ku fil arhami, tun a cikin mahaifa, kaifa ya sha, yanda ya so ya zana ku, ya aje drawing ɗinku. Wannan Allah shine madaukakin sarki. Shi yasa da yayi halitta mu, yayi mana hakan da kansa, zaka ga Allah yana yabban abin da ya mana. Fi ayyi suratin ma sha'a rakkabaka. Allah yana bayanin irin yanda ya tsara mu, tsari ne gwani, tsari ne na ƙwararre. Ya mana kai yanda ya kamata, ya mana baki yanda ya kamata. Da Allah ya cire ya barka ido ido ɗaya, sai aga idon kuma ya zama bambara kwai. Da zai kara ba wani ya zo da ido uku, ya fara gudu, ce kaga wani mai ido uku. Duk abin da Allah in an rage sai abin ya zamto aibi. Ashe Allah gwani ne kuma isasshe ne, ya iya. Shi yasa ya fara drawing din mu a cikin mahaifa. Saka yan uwa a fahimci wannan nassi, Allah ya nuna mana shine farkon wanda yake ya fara suranta mu a cikin mahaifa, kaifa ya sha'u, yanda ya so. Wannan hadisin Abdullahi ibn Mas'udin, wanda kaman yadda na faɗa al-Imam al-Bukhari ya rawaita, al-Imam Muslim ya rawaita, wanda Abdullahi ibn Mas'udin ya rawaito hadisi daga bakin Annabi Muhammad.